Abin da ke zuciyarsa kuma abin da Allah ya sanar da shi.
نعم، فلما طلقها زيد.
Da Zaidu ɗallaka ya sake ta.
خشي قول الناس يتزوج امرأة ابنه.
Kaji bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ga Zaidu ya saka, ba magana Allah ya zo ba, sai abin kuma ya kama masa susa a zuciya, za a ce ya auri wance, shi ya aura mashi ita, dan shi ne ake cewa, kuma ga shi ya aura mashi ita. Ai mun faɗi kisan yadda auren ya zo ko daga wajen mahaifiyarta Umaima. Sai manzo Allah na mashi abin na mashi nauyi a zuciya.
نعم، فأمر الله بزواجها مثل ذلك لأمته.
Allah ya ce Allah ya ce aure ta don al'umman ka su sani dan tabanni ba ɗa bane, ɗa ne na girmamawa.
نعم، كما قال تعالى.
Yadda Allah ta'ala ya ce.
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم.
Yau don kada muminai su samu damuwa ko zama su ga suna da laifi don sun auri matan 'ya'yansu na tabanni, 'ya'yan rana.
نعم، وقد قيل.
An ce.
كان أمره بإمساكها قمعا لشهوته وردا لنفسه.
An hawa an ce har da ma manzo Allah ya ce ma shi Zaidu ka riƙe ta, wato yana so ya yaƙi zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam daga cewa ma har ya kaddara wani abu na sha'awa gare ta, tunda Allah ya riga ya ce zai aure ta, to kada ya zama ya sa ran shi yana ma jiran abin, to don ya ji cewa eh kila ta ƙara nisa, Allah ya ga cewa ai shi ma dai abin bai so shi ba, sai ya ce mashi ka kula da matanka, ka riƙe ta da kyau, ma'ana duk abin da za ta yi kake da ka sake ta. Kaga in dai bai sake ta ba, Allah dai zai ce sake ta zan aure ta ba. To saboda haka sai ya ce mashi riƙe ta, tare da cewa abin na masa zuciya, amma Allah ya riga ya hukunta, zai yi da hukunci Allah.
وهذا إذا زوجنا عليه أنه رآها فأعجبت فأنا فجأة.
In muka ɗauki cewa kuma mai yiwuwa ne cewa akwai hadisi manzo Allah ya cewa mutum na yiwuwa ya rage kwana 3 ya mutu, sai ya je ya sadar da wani zumunci, sai a bai da kwana 3 shekara 3. Yana yiwuwa ya rage shekara 3 ya mutu, sai ga wata zumunci da ta zo kan ga'a ya kamata yi ta, sai ya ƙi, sai a mai da shekara 3 kwana 3, sai ya mutu. Wannan ai mai Izziya ya zo mana da shi cewa, mai ta'alimi ya zo da shi cewa sadar da zumunci da cikin abin da ke ba da tsawon rai. Wannan an tabbatar da wannan. To wannan yana cikin abin da suke ce mashi alwahul mahwi, wato inda kake ji Allah da cewa yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit. To yana wannan, amma abin da ya riga ya hau kan lauhul mahfuz sallallahu alaihi wasallam, jaffal qalam, alqalam ya bushe, an gama wannan kawai, to sai a wuce. Saboda haka kowane ɗan adam na da abin da aka rubuta masa. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce lamma hatudira da mutuwarsa. To ma'ana sun gane cewa manzo Allah zai yi fati, irin abin da ya kawo dogon maganar nan, ma'ana numfashin da tafiya a hankali, har wani magana manzo Allah na faɗa wanda yake wa'azi ne, wasu ba sa ganewa. Ba Allah na jin zafin mutuwa ba ne, wallahi ƙarya ne. Manzo Allah bai mutu yana jin zafin mutuwa ba. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla tahafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan duk mumini in zai mutu, kai an ce mumini in zai mutu ba mala'ika mutuwa ke karɓar ransa ba, Allah da karɓa shi ke cire ransa ka kan shi yake ina ga manzo Allah. To ya za ka yi an ce manzo Allah zai mutu yana inna lil mauti sakara, ma'ana mutuwa na da zafi, wa'azi yake barbar baya, ka shirya in ka zo mutuwa. Mutum nawa ne bayan Allah suka zo mutuwa ka ga murmushi? Baka taba gani ba, an ganin maka. Mutum nawa ne sai ka ce wannan ba bishara ba ne tsakaninsa da Allah? Mutum zai mutu yana dariya yana murmushi. An samu ba Allah da zai mutu yana murmushi yana haka. To duk wannan sai manzo Allah, ko kana son abin da wani wali ko wani bawan Allah kowane da kuma har yau Allah ya bashi, sai ka ce dole sai manzo Allah ya haka? Ai ba dole ba, manzo Allah ya wuce wajen. Duk komai nashi kawai wa'azi ne. Shi Ibrahim ya ce ku tuna mun baitin, yana cewa rayuwa na gaba ɗaya rumuzu wa isharatu. To balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutuwarsa da rayuwarsa duka ishara ne wajen bayan Allah. Saboda haka mumini ya zama tsakaninsa da manzo.